Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirin mu na Tilawa Online TV. Shiri da ke kawo muku abubuwan da suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamman kowace rana. Allah shi datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata, ya sa mun shigo sabuwar shekara ta musulunci lafiya, ya karɓi ibadojinmu, ya yafe mana laifukanmu. Amin summa amin. Matsala ta ƙoda, dialysis, akwai wanda suke zuwa ake musu wankin ƙoda, akwai kuma mai fama da ciwon ƙoda. To duk wanda suke da waɗannan matsaloli, ga wani ganye wanda za a yi amfani da shi, insha Allahu rabbi ka daina zuwa asibiti a ce za a yi maka wankin ƙoda. In kuma fama kake da ciwon ƙodar shi kan shi, insha Allahu rabbi ka bi wannan mataki, bi iznillahi rabbi kai amfani da abubuwan da muka faɗa maka, za a samu waraka cikin yarda Allah da ikonsa. Wannan wani abu ne wanda za mu iya cewa ba a ko'ina ake samun shi ba, sai gurare kaɗan kaɗan. Kuma wani abu ne wanda yana da lokaci. Duk da za mu iya kira cewa akwai waɗanda suke noman rani, to sukan sa wannan ɗan ice, kuma idan suka sa shi ana amfani da ganyen shi. Amma duk da haka shi ɗin ma ba wai koyaushe ake amfani da shi ba ko kuma ake shuka shi. Wannan ɗan ice, kamar yadda muka sani, shi ne ake kira da wato yalo. Akwai yalo, akwai gauta. To shi wannan shi ne yalo. Yalo ana shuka shi, za ku gan shi ƙato fari, zan sa hoton shi. To ganyen shi ake amfani da shi. Ganyen yalo za a samu ga mai fama da wanda yake zuwa dialysis, ana mai wankin ƙoda a asibiti, ko kuma mutumin da yake da ciwon ƙoda kamar yadda na faɗa. To yaya za a yi amfani da wannan ganyen yalo? To wannan ganye na yalo za ku gan shi bai da girma. So duk inda aka samu kamar ƙwara shida, ƙwara shida sun isa ko ƙwara biyar, sai a wanke shi da ruwan ɗumi. Sai an wanke da ruwan ɗumi. Bacin an wanke shi sai a yayyanka shi, sai a zuba a tukunya. So in aka zuba a tukunya za a zuba ruwa kamar kofi ɗaya da rabi. Idan aka sa shi a tukunya sai a bar shi yana kan wuta misali aƙalla ya minti 10. So idan ya minti 10, za a sauke shi, za a bar shi ya huce, hucewa kamar shayi, kamar yadda ake shan shayi, ba da zafi ba. Ina fata an gane. Za a raba ruwan biyu ga wanda yake da ciwon ƙoda. Mutumin da aka san yana da fama da ciwon ƙoda, namiji ne ko mace ce, to sai ya raba ruwan biyu. Sai a sha rabin kofin nan wato da safe bayan an ci abinci. Sai a aje rabin, a samu ɗan flask ko wani abu sai a aje. Da daddare idan aka ci abinci sai a zuba, a daɗa ɗinɗima wannan rabin sai a sha. So nawa? So biyu a rana. Kofi ɗaya za a tafasa. Idan kuma kana da gurin zubawa ko kana da ɗan flask babba, za a ɗan ɗibi ganyen da dama daidai gwargwado, sai a wanke shi, sai a yayyanka shi, sai a zuba ruwa lita 1. In aka zuba ruwa lita 1 sai a tafasa shi, sai a samu flask sai a ajiye. So ake zamanto da ɗumi ba da zafi ba. To idan aka zuba, duk lokacin da aka ci abinci sai a ɗibi ƙaramin kofi sai a sha da safe. Da daddare in an ci abinci sai a ɗibi ƙaramin kofi sai a sha.
Suka ce ka ci gaba da yin wannan, ka samu aƙalla aƙalla wato za mu iya cewa sati 4, wata ɗaya kenan. Duk yadda kake samun fin na ciwo na kwiɓi da abin da ya shafi ƙoda, in Allah yadda za ka rabu da wannan ciwo. Sai kuma wanda yake so ya wanke ƙoda shi, shi kuma wannan so ɗaya za ka yi amfani da shi. Yadda dai aka faɗa ɗin haka za ka yi, amma so ɗaya. Sannan in aka yi so ɗaya da safe, ba za ka ƙara yi ba sai gobe. Su kuma suka ce ka yi sati 2 kana yi, insha Allah ka daina zuwa asibiti ana ma wankin ƙoda. Muna fatar za a gwada. Shi ne amfanin faɗin, kuma a saurare mu a ji abin da muka faɗa. Idan an gwada, sai a sanar da al'umma na su masu gwada. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.